Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Murmushi na idan ba na son jan zance, ina son fara aiwatar da shirina akan Buzuwa yanzu. Ina ƙoƙarin miƙa yarinyar gare su tare da faɗin. Sai ko yarinyar ta maƙe a jikina ta ƙi zuwa. Ƙarshe da na matsa da miƙa ta sai ta sa mana kuka tana lafewa a jikina. Yusuf ya juya ya kalle shi tare da faɗin, yaya kenan za a yi? Ya ce mu tafi kawai, anjima zan dawo in ɗauke ta in maida ita gida. Ba za ta yi kuka ba? Na tambaya da sauri ya ce ba ga cikin gani da idonki ba ta ƙi zuwa wurinmu. Mu shiga da ita don ba gida zan tafi ba dama. Haka suka ja motar suka tafi, yarinya kuma bata damu da tafiyar su ba ɗin. Muka shiga ciki da ita, Maryam bata nan, sai da ta dawo ta samu ina bata indomi da na dafa mata tana ci. Tambaya ta ta ina na samo yarinya haka? Diyar AA, na bata amsa kai tsaye, ido waje take kallo na. Da mamaki, a ina kika samo ta kuma? Shi ya kawo ta, na bata amsa. Ina bata har barci ya ɗauki yarinyar. Ina da wasu set ɗin ribon ajiye ƙanana, a hankali na kama kanta ina mata kitso tana barci. Har na gama bata tashi ba, na ɗaura mata ribon ɗin kowane gefe, yarinyar ta tashi don yadda nake kama mata kan. Yarinyar bata tashi ba don yadda nake kama mata kan a hankali. Wayar shi ne Nafisa ta kira a gigice wai ba sa Wayar shi ne Nafisa ta kira a gigice wai ba ga su ba nan ba a gida. Ya ce kamar ya ba a ganta ba, me kike nufi? Nan ta rikice mishi tana koro mishi bayanin yadda Yanyala ta kira ta daga gidan biki tana faɗa mata ba su ga 'yarsu ba wai. Ya ce maganar banza kenan, duk inda suka kai min yarinya su fito min da ita kafin in dawo gida ko rayukansu ya ɓaci. Ya kashe wayar cikin hasala.
Ranar dai Nafisa ta kira shi a waya ya fi a ƙirga bai ɗauka ba, kuma bai koma gidan ba kamar yadda suke jiran shi ya dawo. Duk ta fita hayyacinta, ‘yarta ba ta a gidan. Yanzu bai ji kunyar idonki ba Khadija, ya ɗauko ‘yar shi ya kawo miki, ‘yar matar da ta yi miki zagin wulaƙanci a saman hanya. Wallahi da ni ce ba zan ko kallon inda yarinyar nan take ba. Balle ya bar min ita da sunan lallashi. Duk wannan fa salon ba da haƙuri ne irin na maza. Shi a dole matar shi ta saba miki. Shi a dole matar shi ta saɓa miki, ya wani ɗauko ‘yarta ya kawo miki nan. Dan ya nuna miki ya isa da gidan shi ko me. Dariya ne na ce ke ma kin san in dai wannan mutumin ne ba zai taɓa bani haƙuri ba. Bakina da nashi ba kuma kawo min yarinyar yayi. Ba kawo min yarinyar yayi nan ba, sun zo da ita ne. Ta gani ta liƙe mu ta ƙi yarda su tafi da ita, shine ya bar ta har anjima zai zo wai ya ɗauke ta ya ce. Ta ce ba kin ji ba, me na kawo miki? Ya kina makaranta kina fama da karatunki, ni dai na san akwai wani abu bayan wannan abin. Tashin da yarinyar ta yi ne tana kuka hankalina ya tashi. Na rarrashe da tea na haɗa mata tare da bata cupcake, sai ta shiru ta ci gaba da wasanta. Sai bayan magariba ya dawo ɗaukar yarinyar, ya bugo layina yana faɗin gashi ya dawo in fito da yarinyar ya mayar da ita gida. Tun daga nesa ya ƙura mana ido yana kallon mu cikin mamaki yadda yarinyar ba ta yi min ƙiwa ba. Har muka iso gurin tana ganin shi ta washe baki tana dariya. Sai dai yana tara hannu ta zo ta maƙe tare da lafewa saman kafaɗuna. Ban san lokacin da murmushi ya suɓuce min ba, ya ce ba nan yau fushi kike da mu ne a gidan haka? Na ce ka san yaro kamar kyanwa yake. Yana son a kyautata mishi ko da yaushe inda zai samu jiki gurin mutum. Inda zai samu jiki gurin mutum. Wannan ne kuma ba ta samu a gurinmu, daga ni har uwar ba mazauna gida ba ne. Dukkanmu. Na ce kuna ɗaukar alhakinta, ga shi babu ruwanta wallahi. Ɗan shafanta da nake yi daga tsaye ya sa ta koma barci. Na ce kaga ta yi barci. Yanzu lallaɓa ka mai da ita wurin uwarta kun tun kafin ta tashi ta sa rikici. Ban ji ya ce komai ba, haka ya sa na ɗago ido ina kallon shi. Sai na ga yana wani lumshe ido yana kallon mu.
Da sauri na kau da kai daga kallon shi kamar ban gan shi ba, muryar shi na ji yana faɗin, "Kun dace da Banan kamar ke ce uwarta, kenan goyo zai miki kyau sosai fa." Na ce, "Don Allah ka kai yarinyar nan gida tun bata tashi ta sa rikici ba." Ya ce, "Ab, korar mu kike yi don na faɗi gaskiya? Gaskiya kuma da kama da ita kamar ke ce kuna kama da ita kamar ke ce mahaifiyarta fa." Na ce, "Kai dai ka sani da jan magana a bayan idon uwarta za ka iya faɗin komai yanzu." Tsoron idon uwarta nake ashe. Na ce, "Ai na ga zahiri ne ranar, don Allah ka karɓe ta don hannuna ya fara tsami da ɗaukanta." Miƙo jikin shi ya yi don ya ɗauki yarinyar, numfashinmu ne ya haɗe a guri ɗaya. Na yi saurin ja da baya jikina yana rawa. Rungume ta yi a jikin shi yana faɗin, "Thanks for today. Banan da babanta sun gode." Yana kallon kan yarinyar da ya sha kitso, fuskar ta ya fito shar da goshinta saboda kitson da aka yi mata ɗin. Ya ce, "Wa ya yi mata wannan kitson haka?" Na ce, "Gun wa ka kawo ta?" Matsala ta da ke kenan. Tambaya a cikin tambaya, halinku na 'yan Afirka. Leda na miƙo mai cike da kayan ciye-ciye, na ce a riƙa mata wannan idan ta tashi. Ya mun godiya muka rabu yana cikin farin cikin da ya kasa ɓoyewa. Sai da ya wuce a zuciyata na ce, ko yaya aka yi ya zo da wannan yarinyar nan yanzu, kuma me zai koma ya faɗa mata? Kai, halin maza sai su wallahi. Maganar Maryam ne ya dawo min a raina. Yana isa gida suna waje bakin gate cirko-cirko da su. Sai da ya gama saita kansa ya fito da yarinyar a kafaɗar shi. Gabaki ɗaya suka nufo inda yake. Nafisa ta miƙa hannu za ta karɓi yarinyar, ya kauce ya wuce ta ba tare da yi mata magana ba. Sai da ya kwantar da yarinyar da ke bacci a saman gado ya juyo zai wuce. Ta ce, "Ashe kai ne ka fita da yarinyar nan baka faɗa mana ba?" Ke, ki fitar min a idona, ba na son maganar banza. Har kina da bakin tambaya ta haka da kika saka ƙafa kika bar ta a gidan tana kuka, idan wani abin ya same ta ba? Wallahi ka san siyan yala na barwa ita, amma sai suka bugo min waya suna faɗa min wai ba su ganta ba. Ya ce, "Bari ki ji. A kan yarinyar nan zan iya ɓata muku rai baki ɗaya a gidan nan duk sanda kuka bari hakan ya ƙara faruwa." Kitson da ke kan yarinyar da ke barci saman gado take kallo. Muryarta ne take tambayar shi, "A wurin mace ka kai ta kenan?" Wani kallo ya yi mata sai lokacin ya tuna da za ta iya tambayar shi hakan. Kallon yarinyar yadda take kwance shar kamar zai yi magana, sai kuma ya ja ƙafar shi ya wuce zuwa ɗakin shi. Zuciyar shi a cunkushe yana jin ɓacin rai. Wanka ya fito ya shirya, gado ya koma ya kwanta da niyyar taɓa aiki a laptop ɗin shi. Amma sai ya samu kanshi da jin kasala. Dan ya fara tunanin abin da na faɗa musu yau, tunani ya zurfafa. Tunani ya zurfafa da yi sosai har zuwa ɗaukar yarinyar da ya je yi da yamman nan. Ido ya lumshe yana tuna irin yanayin da ya ji lokacin da muka haɗa jiki wurin amsan yarinyar. Ya ce a fili, "Khadija, Khadija." Yana girgiza kai a hankali. Buɗe idon shi ne ya ga Nafisa tsaye tana mishi kallon tuhuma, da ƙyar ta iya ɗaga ƙafa zuwa wurin da yake kwance. Ta ce, "Yaya na ga yanayinka gabaki ɗaya ya sauya ne? Samad, ina ka kai min yarinya yau wuni guda a ce ba ta yi kuka ba? Ni fa wannan abin ya ɗaure min kai. Gun wa ka kai ta? Ba ka faɗa min ba." Ya ce, "Muna gidan Yusuf da ita muna aiki, shi yasa kika ga ban damu da kiran da kike min ba ɗin. Tunda na san yarinyar tana wurina." Wani irin ajiyar zuciya ta sauke tare da zama a bakin gadon tana faɗin, "Sai yanzu hankalina ya kwanta wallahi. Gobe da safe zan bar gidan nan, za mu je gyara ma amarya gida." Juyowa yana kallon ta tare da tambayar ta, "Wai a wa kike cikin wannan bikin ne? Dan na ga kin mai da shi kamar bikin gidanku. Ga biki can za a yi a Kaduna amma ban ji kina shirin zuwa ba. Sai wannan bikin da baki da wani dalili da shi kike maganar shi haka?" Ta ce, "Bikin wa za a yi a Kaduna ɗin? Idan ma na sani ba zan tafi ba. Wannan kai ya shafa don ni bai shafe ni ba." Ya ce, "Haka kika ce?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa." Gyara kwanciya ya bata baya ta ce, "Don kawai za a yi bikin ƙannen Fati zan kwashi ƙafata in je don ban san ciwon kaina ba ko me? Mutanen da ba sa so na ba sa ƙaunata ba su ƙi su buɗe ido su ji an ce na mutu ba a yau ɗin nan. Kake son in kusance su? Ba na son Fati, ba na ƙaunarta da duk wani nata da su. Enough Nafisa. Ya ishe ki, ya isa haka. Ba za ki je ba, ya isa, wannan kalamin da Fati kike yi ba da ni kike yi ba. Wannan kalamin ba da Fati kike yi ba, da ni kike yi, don ni ma zuri'ar gidan ne. Ko kin manta ne da hakan? A kusan tsatso ɗaya muka fito da Fatin da kike aibantawa. Haka da ‘'yan uwanta, mai Fati ta tare miki a duniyar nan?
Da ba kya ƙaunar ta haka saboda wani baƙin kishi naki can mara dalili. Matan nan tun shigowar ki gidan nan kika ɗauki tsanar duniya kika ɗora mata. Katse shi dai da faɗin muka dai ɗora mata. Dan ba ni kaɗai take wa abin da take yi ba. Ya ce matsalar ki daban nawa daban. Ko me Fati ta yi min ni mijinta ne kuma uban yaranta ne. Zan zauna da ita a kowane irin hali ne. Samad, ni kake faɗa ma kai mijin Fati ne kuma uban yaranta? Ni kake faɗawa hakan a gabana? Ya ce an faɗa miki ki yi abin da za ki. Wani shu'umin murmushi ta sauke ta ce dama maza haka kuke. Dan kana taƙama da wannan ɗanɗanon da ta yi maka shine ya kake ganin ta a mace take yanzu. Hutawa ta yi ta fita daga ɗakin rai a ɓace ita Samad zai kawo wa wani maganar wata matar shi can wai Fati. Wai me yasa shirinta a koda yaushe yake lalacewa ne idan ta yi? Ta san dai tana yi amma kuma maimakon ya yi aiki yadda take so sai komai ya zo ya lalace daga baya. Ta ƙi jinin Fati da yaranta a duniyar nan amma mace kamar kaska duk wannan abin da take yi sai Fatin ta dawo a rayuwar Samad ɗin. Tana ganin ta je gida ta yi aiki akan kowa nashi amma kuma yanzu ta lura asiri bai cika kama Samad ɗin ba. Idan ta yi ko ta yi bai wani daɗewa yana tasiri a cikin shi sai abin ya karye. Kuɗi dai ba ta da matsalar shi ko nawa ne ta buƙata tana samu a gurin Samad ɗin yanzu. Abin da ta fi zargi shine mahaifiyar shi take lalata mata aikinta. Don haka wannan karan da Hajiya Mama za ta ƙara, don na Samad ɗin mai sauƙi ne. Don ko yanzu a tafin hannunta yake, dan dai sai abin da ta ce da shi a gidan baya Musa mata, in ba wani lokaci da yakan ɗan tunzura mata ba wai shi a dole ga namiji. Ta sha alwashin wannan karan sai ta ga bayan duk wani mai mata aiki ta bayan fage akan Samad ɗin za ta raba shi da kowa nasa ta ga yadda uwar tashi za ta yi. Da haka barci ya ɗauke ta tana rungume da ‘'yar ɗiyarta. Mummunan mafarki da ta yi ne ya farkar da ita sai gumi take haɗawa a ɗakin duk da sanyin AC da ke ɗakin a lokacin. Wace ce wannan mace da ta yi mafarki da ita Samad ɗinta ya riƙe mata hannu yara na bin su a baya? Ko dai don ta kwanta da zancen Fati ne a ranta ta wannan mafarkin haka. Mace tare da Samad ɗinta? Kai ta kaɗa tana faɗin wannan ba gaskiya ba ne ko ma mene. Gobe za ta je wurin malaminta a duba mata a gani. Ganin za mu ɗan huta har kwanaki ya sa na yanke shawarar zuwa Kaduna wurin ya Amina in musu hutun ɗan break ɗin da muka samu a can. Bayan mun fito daga lecture ne na shigo na fara shirin tafiya Kaduna. Maryam ma da ta sa rai a gidansu za mu yi break ɗin. Sai ganin ina shiri take ta tambayar nake cewa Kaduna zan tafi in duba ya Amina. Kin san hutun nan ban samu zuwa can ba. Ranta ya ɓaci amma na bata haƙuri akan wani lokaci ai zan tafi. Na yi sa'a ina zuwa na samu mota ta cika saura mutum biyu. Ba mu daɗe ba motar ta bar tashar, motar na ta gudu sosai sai dai muna wuce Maraba. Mun ɗan ban ƙauyen da ke gaba baya kaɗan motar tamu ta tsaya. Direban ya tsaki yana fitowa daga motar ya fita ya buɗe gaban motar. Ya ɗan taɓa ya dawo ya tayar ta ƙi tashi, buɗe motar ya yi ce mu fita daga waje mu sha iska. Zai duba motar. Abu wasa-wasa muna wurin har 4 na yamma motar bata gyaru ba. Raina duk ya ɓaci. Na yi tunani kala-kala wurin a tsaye. Wasu motoci ne guda uku tafi a jere da gudu suka wulga a gabanmu. Ina jin mutanen da ke cikin motar suna faɗin kai jama'a akwai dai motoci a duniyar nan haɗaɗɗu wallahi. Duba motocin nan kamar su suka ƙera kansu don Allah. Ƙurar motar da suke magana a kai na bi da kallo sai na ga motar suna dawowa baya a hankali zuwa inda muke. Kawar da ido na ne daga kallon su na mayar da hankali na ga wayata. Muna chatting da Maryam ina faɗa mata abin da ya faru da mu a hanya. Jin muryar masu hirar ne suna faɗin wai Allah ya ba wasu duniya, domin mutanen cikin motar nan don Allah. Daidai na ɗago ido in ga abin da suke magana akai Yusuf ne yake ƙoƙarin fitowa daga motar. Tare da AA a daidai inda suka yi fakin yana kallon mu. Ni ne kamar ban gansu ba na dukar da kaina a ƙasa. Ina ba Maryam amsa. Ya ƙaraso yana gaida mutane tare da sallama suka amsa mai a mutunce. Su ma dan yadda ya zo masu ɗin. Bayan ya gaisa da su ne yake tambayar direban motar ce ta samu matsala. Ya ce wallahi Alhaji lafiya ƙalau kuma na fito da ita.
Halin ƙarfe ne kawai. Wurina ya mayar da hankali shi yana faɗin, "Khadija, ina za ki haka a wannan lokacin ba mu sani ba kuma?" Ko kaina ban ɗaga na kalle shi ba na ce, "Kedi a taƙaice." Wata mata da muke mota ɗaya ta ɗan manyanta, matar dama akwai zuba, don bakinta baya hutawa tunda muka tsaya ɗin. Sai cewa ta, "Malam, hala matarka ce." Matar ogana ne, gashi can cikin mota zaune. Ta ce, "Haba, tun shigowar mu na san yarinyar nan ɗiyar manya ce ko kuma matar wani babba. Dama ina mamakin abin da ya shigo da ita motar hanya. Yanayinta kawai ya nuna min hakan." Ɗago kai ne ina kallon matar da mamaki ƙarara a fuskata. Zan yi magana ta ce, "In kina ma Allah ki haƙuri ki bi mijinki yarinyar nan. Ƙila shi ya sa motar tamu tsayawa." Haka ne ta haka nan, kin san kuwa girman yaji ga ɗiya mace wurin Allah. Ai ko jin haka sauran mutanen suka sa mana baki a lokaci ɗaya, ga abin dariya abin kuma haushi. Har direban suna ta bani haƙuri. Direban da kanshi ya ɗauko jakata wadda ɗan ƙaramin traveling bag ne. Na saka kayana a ciki dama. Direba ya ɗauka ya kai wurin motar tasu. Hannu Yusuf ya sa a aljihun shi ya ciro kuɗi ya ba duk mutanen da ke wurin 2,000 wai su shiga wani motar su tafi. Godiya sosai suka mishi suna ƙara min nasiha akan haƙurin aure. A nan kam dariya sai da ya suɓuce min a fuskata. Buɗe min baya wai in shiga, na ja na tsaya a wuri ɗaya bakin motar tare da faɗin, "Kada ka manta na faɗa maka ba zan sake shiga motar ku ba again." Haba Khadija, ai ko dan idon mutanen nan da na yi wa ƙarya ki daure ki shiga. Siyar da matan nan ki haɗa ki da Allah tana faɗa miki yaji fa bayi da kyau ga mace. Wa na yi wa yaji ɗin? Ai gara su san gaskiya tunda ban san inda zan ƙara haɗuwa da su ba. Yanzu idan mun rabu, don haka please sauke min kayana in tare wani motar in tafi. Dan gidanmu a motar haya muka saba tafiya tunda ba mu da motar. Ya ce, "Please ƙanwata, kada mu tsaya jayayya a nan, ki yi haƙuri don girman Allah mu tafi, yamma ke yi yanzun. Hanya kuma babu kyau kin sani." Girman Allah da ya ambata ne ya sa na shiga motar ba tare da na yi wani magana ba, kuma sanyi da ƙamshin motar ne suka daki fuskata a lokaci ɗaya. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.